Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya kuma ba na shafcin gizo ba. Za mu rankaya wato gida Najeriya, inda muka kawo muku rahotanni a baya kan yadda wato rundunar sojin Najeriya ta yi kuskuren saka bam a taron masu gudanar da maulidi, inda ya yi sanadiyyar kisan wato mutane da dama da suka haɗa da mata da ƙananan yara tare da jikkata wasu. Alƙaluman da wato masana suka ce ya zarce hakan, wanda wato hukuma ta fitar da kuma gwamnati, inda ta ce wato alƙaluman ya zarce hakan. Haka kuma kun ji mu yadda wato masu ruwa da tsaki suka dinga ziyartar wato Tudun Biri, shine dai ƙauyen da aka jefa wato wannan bam ɗin da ya sanadiyyar kisan wato mutane da dama, a inda yau aka cika wato sati guda kenan da afkuwar wannan lamarin. Wato tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i da kuma Khalifa Muhammadu na biyu, wato tsohon sarkin Kano na 14 a nan Kano, sun ziyarci dai wannan garin, a inda shi ma shugaban ƙasa wato a madadin wato mataimakinsa Kashim Shettima ya je wannan ƙauye na Tudun Biri, inda shi ma ya bada wato 5,000 a matsayin tallafinsa. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sanatoci sun sallama albashinsu na watan Disamba ga mutanen Tudun Biri. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sanatocin Najeriya sun sallama albashinsu na watan Disamba ga mutanen Tudun Biri. Sanatocin Najeriya gaba ɗayansu sun sadaukar da albashinsu na watan Disamba ga mutanen da harin bam da jirgin soji ya samu a wurin taron Maulidi a jihar Kaduna. Mataimakin wato shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau I Jibrin, ya sanar cewa sanatocinsu wato su 109 sun amince a bada albashin nasu a matsayin gudunmawar su ga mutanen wato Tudun Biri na jihar Kaduna, Najeriya. Sanata Barau, wanda ya yi bayani a yayin ziyarar su wato ta fadar gwamnatin jihar Kaduna domin jajantawa wato gwamna Uba Sani kan tsautsayin da ya afka musu, ya bayyana cewa albashinsu ya kama naira miliyan wato 109. Ya ce haƙiƙa sun yi baƙin ciki bisa wato tsautsayin da ya auku ga al'ummar wato garin Tudun Biri da ke ƙaramar hukumar Igabi, kuma majalisar ta sha alwashin yin bincike domin gano musabbabin abin da ya faru. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna a jawabinsa ya miƙa godiyarsa ga dukkanin 'yan majalisar da suka jajanta masa, inda ya buƙaci su tabbatar da hakkin 'yan Tudun Biri ya fito kunya ta hanyar yi musu adalci. Ya kuma nuna rashin jin daɗinsa bisa yadda wasu ke neman sanya rigar addini ko ƙabilanci akan abin da ya faru, inda ya ce abin ba haka yake ba. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka ka mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.